Zan maka flashin. Idan ka ga flashin ina ka fito ka fita. Kar ka tsaya dan Allah.
Maza, maza.
Ka yi haƙuri ka ji.
Ki san me zai faru? Yanzu ki haɗa kayanki, ki ɗaura ɗan kwalin ki shirya. Ina zuwa.
Akwai hanya ne?
Ki tsaya, ina zuwa.
Dan Allah.
Ina so mu shiga ɗakin ki yi magana ne.
Ni ma ina so na yi magana da kai. Mu je ɗakin kanmu.
Sai dai mu zauna a falo, amma ba ɗaki ba mu shiga ɗaki ba.
A ƙarshen magana, buƙatar shiga ɗakin zai iya kama mu. Don haka mu shiga ɗakin kawai mu yi magana mu.
Kin ga buƙatar shiga ɗaki tsakanina da ke daga nan har sati ɗaya ma babu shi.
Me ya faru, me na maka diya?
Je.
In dai akan maganar tafiyar nan ne da ban yi ba ya ɓata maka rai. Don Allah diya kai haƙuri. Wallahi ni ban yi haka don na ɓata maka rai ba.
Ki munafince ni. Sannan kuma ki ce biki haka don ki ɓata min rai ba ko?
Amma muna furta diya?
Eh, munafinta.
Haba diya, ya zan yi na munafurce ka? Wallahi na yi haka ne don kada ka damu.
Wai a ce. Wai a ce ni in miki umarni ki bijire, amma sannan kuma ki ce wai kin yi ne wai saboda wai ki faranta min. Sai nake tunanin cewa kamar dama a baya kin sha bijirewa maganganuna. In miki umarni ki wani abin daban.
Wallahi ban taɓa ba. Wannan shine karo na farko.
Ya zan tabbatar da haka?
Diya gashi na rantse ma, kai ma fa ka san ba zan maka rantsuwa akan ƙarya ba.
Wadda ta aikata irin wani abin da kika yi, ya zan tabbatar da sahihancin rantsuwarta?
Amma dai diya ka san ban taɓa maka ƙarya ba.
Ba tabbas.
Don Allah diya ka yarda da ni, don Allah.
Ya zan yarda da ke bayan kin raina min hankali kin aikata abin da ban taɓa tunanin zaki aikata ba?
Na fa gaya maka dalili, diya. Baka fa taɓa ɗaukan zafi a kaina irin wannan karan ba. Ko dai na maka wani abu ne bayan wannan ya?
Saboda ban taɓa tunanin cewa zaki fifita ra'ayin kanki akan ra'ayina ba. Kina kallo na ɗauke ki na je na kai ki mota. Na biya 20,000, kina kallo kika sa ido na yi asarar 20,000.
La, ba kai asara ba diya, na karɓo maka 10,000 daga ciki.
To ita goma da ne asara kuma fa. Ba aiki nake ba in sha wahala in samu kuɗin, ko a ƙasa nake tsinta.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba.
Allah ya sa.
Diya, mu je ɗakin baka haƙuri ta hanyar da ya fi dacewa.
Kin ga, kar ki dame ni, bana buƙatar komai. Ki je ki harkokin da ke gaban ki kawai.
A'a, haba, haba diya, wani harka ne a gabana da nake yi a cikin gidan nan da ya wuce naka?
Mhm. Ke kika sani.
Halo baba, ina wuni?
Zan ci mutuncinki daga ke har yinin. Ina kike?
Ina gida.
Gidan uwarki. To gani a gidan naki zaune da ni da mijinki wanda shi ma kansa ya ce bai san inda kika tafi ba. Ina ki?
Eh, ina gidan ƙawata ne.
To da izinin wa kika tafi gidan ƙawarta ki?
Lokacin da zan fita baya nan.
To kuma aka ce dole sai kin fita? Ko ƙawarta ki uwarki ce? To ki maza ki dawo yanzu yanzu nan na jiran ki. Yanzu nan in ba ka zan ci mutuncin ki.
To ba zan dawo. Oh my God. Na shiga uku.
Dai kamar baka huce ba.
Da Allah ki je ɗakin ki, da Allah ki ƙyale. Ki je ɗakin ki, da Allah ki bari.
Kai haƙuri Ali. Bari ta da ina nan ina jiran ta.
Wallahi baba, ko da yaushe na zo gidan nan sai in iske bata nan. Abin da take min kenan a kulle yau. Da zarar na mata magana, sai ta dinga cewa wai in ba zan iya ban sauƙaƙe mata.
Kai haƙuri, bari ta da ta same ni.
Lafiya?
Lafiya ba komai.
Lafiya kuma shine kake haɗa gumi? Ko dai kana buƙatar wani abu mai sanyi?
Saman mun ruwa.
To ka zauna.
To.
Ka taimake ni, ka rufa mu asiri, ka san yadda za ka yi, ka fitar da ni daga gidan nan.
Me faru kuma?
Babana yana ta kira na. Ya ce duk abin da nake ne maza maza na dawo, ba haka ba zan fuskanci fushinsa. Allah da Annabi ka taimake ni na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi aure na zai iya mutuwa. Kuma zan iya fuskanci wulaƙanci daga wurin babu. Da Allah da Annabi Falalu ka taimake ni na fita.
Kinga, ki haƙuri, yanzu bari in je sai in ji hankalinta zuwa ɗakinta. Zan miki flashing. Idan na miki flashing sai ki fito.
Allah da Annabi.
To ki haƙuri.
Ka taimake ni.
Ba da
Wai, wani tsautsayi ne ya kawo ni gidan nan. Saki.
Wai Allah na!
Menene faru?
Kafana.
Kafaki.
Na ganin ruwa ne ya zube a taisin. Shi ne na zame. Wash Allah na gurɓe.
Haba, daga wannan ɗan faɗuwa sai ke kin gurɗe? Da Allah ki daure ki tashi. Bari mu duba ƙofa. Ki daure ki tashi, bari mu duba ƙofa. Ha, Usman.
Aisha. Aisha.
Yaya, me kuma ya faru?
Baki muka yi. Kai. Abokin Falalu ne tare da matarsa suka zo. Kuma na tabbata sai ta shigo ɗaki.
Eh? Yanzu me abin yi?
Ka san abin yi? Ka shiga toilet. Akwai ki a ciki, ka rufe kada ka buɗe.
Toilet kuma?
Ya za ka yi? Ka yi haƙuri don Allah, ni dai ka ji ni. In ka shiga toilet ɗin kar ka buɗe. Duk wanda zai buga kar ka buɗe mishi. In ka ji na yi magana ka buɗe, ka ji? Mu je.
Usman?
Ya gida?
Aisha?
Asiya.
Sannun ku da zuwa. Baki haka ba sallama? Yayi?
Wallahi mu ne.
Ya wasa da zumunci muka fito yau.
Ko?
Don mu tuna mutanen da suka manta da mu.
Ina ai mu ban manta da ku ba. Wallahi ban manta da ku ba. Kawai dai ku kaddara cewa Allah ya sa ku ne za ku sa kwashe roman ladan.
Shikenan sai ku zauna mu ta kwashe.
Ai ku da za a fita ta ku sai a kwana miliyan ma ba ku ziyarci mutane ba. Ni wallahi da ya bi ta tawa da ba gidanku za mu zo ba.
A'a. Habba.
Da sai dai kawai mun yi ƙoƙari mu bugo muku waya.
Habba Aisha. Yanzu laifin namu har ya kai haka?
Ai ya ma fa haka.
To da Allah ya mana afuwa ne. Ko?
To.
Kayi wayan gani falal.
Ai wato ka san aiki ne a ofis yayi yawa. Wallahi da yau zan tafi Mina amma daga baya aka fasa tafiyar.
Ka ce sa'a ma muka yi dai da ma ba mu same ku ba.
Wallahi.
Gaskiya ka.
Asiya tashi mu shiga ciki. Kin san hiranmu da nasu ba iri ɗaya ne.
Ce dai za ku shiga ku yi gulma.
Kin ga tashi mu shiga daga ciki.
Kuma haka zuwa ba yin waya.
Ai wannan bashin da kuka ɗauka mana, in Allah ya da mu za mu zo mu biya insha Allah.
Ai ku ba kwa biyan bashi in dai irin wannan ne. Kuma don haka ba wai bashi muka ɗora muku ba.
To mun gode. Amma dai za mu zo. Ina zuwa.
Balal, da Allah ka taimake ni na fita daga gidan nan, zan shiga uku wallahi.
Abokina da matarsa ne suka zo. Da zarar na sallame su sun tafi, kamar yadda na gaya miki ɗin nan, zan san yadda za a yi ji hankalin sai ki fita.
Balal yaushe? Ba yanzu suka zo ba, bayan san ranar da za su tafi, ka taimake ni da Allah wallahi.
Ki haƙuri, zan san yadda za a yi.
Zan fa shiga uku a gida. Aya, babana ne.
Ina zuwa, ina zuwa. Bari mu.
Salamu alaikum. Baba ga ni nan zuwa. Ta shiga wajen makwabta ne. Ba zan iya bar mata gida ba kowa ne shi yasa. Amma ga ni nan zuwa yanzun nan.
Gashi ba mu ɗaura komai ba, ba mu san da zuwan ku, mu ma yanzu nan muka da a cikin gidan nan.
To in kun ɗaura ma wa zai tsaya?
Abba Aisha, da wuri wurin nan haka kamar ana koran ku?
Idan kun tashi zuwa gidan ku zo da wuri ba matsala.
Kin gani ko ƙawata? Ke matsalan ki kenan kullum sai kin yi gori a maganar ki.
Wallahi wannan ba zancen gori ne ba, gaskiya kenan. Ina nake jin ƙarin waya a banɗaki?
Ina ganin waya ta ce na manta ta a bayan gida.
Ke zuba ɗakin ma da waya kike shiga?
Ina ruwanki? Ina ganin wani ne ma yake mun flashin, kin ji ta kai tsaye.
To ai sai ki je ki duba ki ga ko waye.
Ba zan ɗauko ba. Ina ɗauko ma ba ni da kuɗin da zan kira wanda yake flashin ɗin.
Aisha, ki fito za ku je.
To, Allah zauna. Me haka daga cewa a zo za a tafi kin wani firgikin tashi?
Ke ni bari in tafi.
La. Haba Usman, ya wuce haka da wuri ko ruwa ba ku sha ba.
Kake da wata ran muka sake zuwa ai masha. Gidajen da za mu je ne suna da yawa.
To shikenan, mu ma insha Allah muna hanya za mu zo muku.
Kalli ta sai ka ce da gaske.
Ke ba haka kike.
To, bari mu taka musu.
Shikenan Aisha, sai mun zo. Kabiru, Kabiru buɗe ni ce.
Na'am.
Buɗe ni ce. Kabiru, ka sa wayanka a silent.
Na saka, na saka, ya ake ciki?
Ya tafi raka bakinsa. In ya dawo zan ja shi ɗaki, ina maka flashin ka tafi kaji.
Kai, kai, kai. Customers ne a shago suke ta mun waya, suna ta mun waya.
Wani irin customers? Su yi haƙuri mana. Su yi haƙuri, ai za ka je ka sallame su, su yi haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai, kai. Kai, kai.
Shine kuma ko gaisuwa babu?
Wani irin gaisuwa? Ba wata gaisuwa yau.
Ina dai fatan ba kallon ƙwallo kuka zo ba.
Wani irin ƙwallo? Ba a can ƙoshi ba. Yunwa muke ji, abinci muka zo ki ba mu.
Mu ma yanzu shigowar mu daga anguwa ko abincin ba mu ci ba.
Da Allah ki bari, wallahi yunwa muke ji.
Bayan abinci.
Ko shi ma yunwan yake ji.
Na fa gaya maka daga anguwa muke, ba mu ɗaura komai ba a gidan nan.
Mu gaskiya ba za mu bar gidan nan ba sai an ba mu abinci mun koshi.
Falalu, ni wallahi fita zan yi na tafi. Ba zan fa zauna cikin nan ba.
Ƙannena ne suka zo. Ki ɗan yi haƙuri Allah in suka tafi.
Ai ko waye ya zo, gwara na fita komai a ji komai da ni in zauna cikin gidan nan masifa da bala'in da yake jira na a gida. Ina can wallahi ba zan yi.
Idan ba kika fita, wallahi dukan tsiya za su yi miki.
Ai ko menene za su yi min, fita zan yi. Ba na bajin tsoron dukan da za su yi min da bala'in da yake jira na a gida ba. Ni tafiya zan yi.
Samira, ki haƙuri dai. Ya ke so ki sa komai ya lalace?
To ni nawa kake so ni ya lalace?
Ba lalle ba ne ya lalace. Daɗewar da zaki a nan gurin, idan kika koma gida kika ce musu inda kika je ne da ni nisa sa baki dawo da wuri ba, ai za su fahimta. Amma idan kika bari aka ce yanzu aka doke ki aka miki rauni, in aka tambaye ki cewa a ina kika ji ciwo, me zaki ce?
To kai me kake so na yi ne? Ko baka san matsalan babana ba ne?
Kin ga duk matsalar babanki ba zai ce a sake ki ba.
Amma idan har gaskiya al'amari ta fito, to bayan an sake ki ma sai babanki ya tsine miki wallahi.
Na shiga uku na lalace. To ya kake son ni?
Yanzu kin gane, ki haƙuri. Zan je in same su in san yadda zan yi in sallame su.
In za ku daidaita kanku ku zaɓa abu ɗaya na dafa muku ku zaɓa. Domin ni ba zan taɓa dafa abu har guda biyu ba. In kuma haka ne sai dai kai ka haƙura na dafa wa babana indomi.
In haƙura da me? Abincin? Kawai ni ma sai na haƙura in ci indomin. Huɗu zaki mun kawai da kwai bakwai.
Wai ya ake ciki ne?
Yunwa suka kwaso. Shine suke so na dafa musu indomi.
To in dai yunwa suke ji da gaske kafin ki dafa indomi ma ai ta ci ta cinye. Bari dai kawai ma kuɗi ku je ku siyo abin da ku ci ku ci ko?
Alhamdulillah. Wallahi da ka hutace ni.
Ke fa na lura amaryan nan ta kin fara ganda ko?
Kai, wato duk wa'azin da ake akan wasan ƙanin miji baka hankalta ba?
Hankalinki ya kwanta ko mun zo mun takura miki saboda mun ce ki mana
Dan Allah mu ci.
Amma ka sani.
Sani, ni ban na ji zan shiga ɗakin yayan na maƙota. Ka siyo mana, eh.
Na siyo mana? To sai na siyo mana lemo?
Kai Umar, kai Umar, ba na son iskanci. Tashi ka ki. Ku je.
To shi kenan. Na zama ɗan yaga riga.
Eh, je ka.
Wato indomin nan kwanmu ne wani namu.
Ki zo mu shiga ɗakin ki, ina so mu magana.
Mu yi magana a nan mana, sai mun je ɗaki?
A ɗakin ki nake so mu maganar. Ko kuma a'a, an shata mun wani waje ne wanda ba ni da hurumin a ce na shiga wurin a cikin gidana.
Babu. Amma ai ni a ganina, nan in ma duka gidanmu ne, kuma mu kaɗai ne a ciki. Wannan mu zauna kawai mu yi maganar mu a nan wajen.
A cikin ɗakin nake so mu magana. Wato ni fa na gaba ɗaya yanzu kin canja. Duk lokacin da na ce miki ayi yamma sai ki ce gaba za a yi. Komai na gaya miki sai kin bijire. Ko me dalilin haka? Tashi mu je.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya.
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Yaya. Sannu da zuwa. Hajiya. Na wuni. Na gajiya. Lafiya ƙalau. Yaya.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
Ya gida.
Allah jama'a kana shan kan.
Ai na ma gama sha ai.
To mu je. Mu je ko? To. Yaya ka sha Kaduna.
Alhamdulillah.
Kai amma Abdul ka sha Kaduna.
Ai na gama sha. Goma sha Allah da safe zan wuce zuwa Yola. Shi yasa na ce bari in zo mu yi sallama da ku.
Gaskiya ka kyauta, ka kyauta, haka ya kyau. Ina so.
Okay.
Ya. Ya sa kira ni.
Ya yi min wata mummunar tambaya ne.
Me ce?
Ya tambaye ni idan har ina so ya tsine min.
Dan yi ƙasa da mureki, ƙasa da mureki. Ƴan uwan matata ne suka so.
Har ila yau. Wai me yake faruwa da mu ne? Ko dubunmu ne ya cika?
Ki haƙuri, ba haka ba ne. Bari su tafi, idan suka tafi na tabbata zan fita daga wannan halin. Kin ji?
Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan na gaya maka abin da babana ya gaya min yanzu?
Kin san abin da zai faru. Ki dan yi haƙuri, bari in je duba ko zan samu wata hanya da za ki bi ki fita. Kin ji?
Falalu, ka yi min kamar afu. Saboda gaskiya ni fita zan yi.
A'a. Na gaya miki cewa ƴan gidan sun matata sun zo har da mahaifiyarta ba.
To ni ya zan zauna ne?
Kana so ne ne zauna har sai ya tsine min ne?
A'a, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri. Bari in je in san yadda zan yi da su, kin ji.
Ni wallahi fita zan yi. Wallahi ba zan zauna nan ba. Kawai.
Wannan wani irin sakarci ne? In ban da rashin hankali yaron nan, ya za ka rufe shago ka yi tafiyar ka kawai?
Wallahi tun da ina buga masa waya yaki ɗauka waya. Kuma ni takardan da na rubuta abin da nake buƙata yana a nesa.
Bari in kira Alhaji. Hello? Alhaji? Yo ai ga mu nan wurin duk mun haɗu a shagon nan. Kwastomomi sun taru, yaron nan ya rufe shago ya yi tafiyarsa. Ana ta buga mashi waya ya ƙi ya ɗauka. Wannan wani irin sakarci ne? Ya ce da Allah ku yi haƙuri, zai kira shi.
Idan kin san ba zai bar ki ba, kada ki tambaye shi, ki bari mu ma je mu dawo.
Haba Hajiya. Sai banni mana da gudu ma.
Ni fa in zaki ji tawa, kada ki sa rai saboda bana tunanin yaya Falalu zai bar ki ki je wannan bikin da ƙaramin ciki. Kada fa ki manta a gidan biki kika yi barin cikin ki na farko. Kin ga wannan abun ba abun mantawa ba ne.
Ki yadda ki ce za ki shiga tsakanina da mijina. Ina ruwanki?
Kawai malama in zaki yi haƙuri ki haƙuri ki zauna ki lallaɓa cikin ki. In ba haka ba shekaru shigewa suke yi, ba abin da kika ajiye. In kuma so kike ƙaro miki kishiya to.
Hajiya?
Gaskiya Anti Maryam take gaya miki Anti Asiya, ya kamata ki ɗauka.
Ba zan ɗauka ba ke. Na ce ba zan ɗauka ba. Ya kuke so ku dinga mun rashin kunya ne eh? Wallahi zan ci mutuncinku.
Allah ya baki haƙuri.
Hajiya. Ke ke! A'a. Me za ki yi?
Zan shiga bayi ne.
Dan Allah Maryam ki haƙuri ki je falo. Wannan ƙofan ya lalace. Ki je falo, akwai toilet a falo, sai ki shiga.
Ya wani irin ma ban ɗaki? Mu da za mu fice mu tafi gida yanzu, ki bari idan muka tafi gida sai ki duk abin da zaki a gida. Wai me yake damun ki ne? Me yake damun ki?
Ba komai, me ke gani?
Gani ne da kin fi kin firgice.
Ba komai. Ba komai.
Ai ni ma zan
Yawwa.
Gaskiya na kashe.
To, Allah ya sa a gama lafiya. Yawwa.
Ya shi kenan sai tafiya.
Samira.
Falalu, ka yi haƙuri. Ni ba zan bari mahaifina ya tsine min ba. Yana ta kira na ya ce lallai in koma gida.
Ke, dakata! Me ke faruwa ne? Kuma ke wace ce?
Ni ƙawarsa ce, kuma wallahi matan aure ce.
La.
Shaiɗan ne ya ruɗe mu, muna ta aikata sabon Allah ni da shi. Kuma gashi yanzu mahaifina yana gida, yana jira na. Ya bani lokaci, ya ce idan har ban dawo ba, zai tsine mu. To gaskiya ni da mahaifina ya tsine mu, wallahi gwanda kowa ya san abin da ake ciki.
Ka ji kunya Falalu. Wallahi ka ji kunya. Dama akan wannan dalilin ne yasa ka tura ni Kebbi? Ka ce mun an aike ka Mina daga ofis? Saboda kana so ka kawo karuwa, ka ijiye ta a cikin gidana domin ku dinga baɗala da ita a gidana? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe ku dukkan ku daga kai har ita. Ta kai ki zan.
Ya kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba haba, ka sa hannu mana.
Haba Falalu. Ashe ya kake cin mutuncin kanwata a cikin gidan nan? A gurin ba wanda ya sani?
Yi haƙuri, shedan ne.
Ka ɗauko mata ƴar iska har cikin gida?
Falalu, tunani me kake tuntuni haka?
Office. Ina tunanin wani al'amari da zan shawo kan shi.
To, na ga lokacin sallah ya yi, dan na ji masallacin nan kusa da ku sun kira sallah, kuma ya kamata mu hanzarta mu samu jami'i ko?
To shi kenan, bari in shiga. In yi alwala ko? Idan ta fito sai ka alwala kai ma. Kinga, ki kwanta da hankalinki, yanzu za ki fita.
Haka kake ta ce mini tun ɗazu. Yanzu ka bayana ya mutu. Yanzu na tabbatar da cewa a yanzu aka ya riga ya tsine mu. Haba.
Ki haƙuri, yanzu za mu je masallaci mu sallah. Yayan matata zai yi alwala a falo. Su kuma dama matan suna cikin ɗakinta. Bari yi alwala nan, in yaso in na fito in na duba sai ki fita, kin ji.
Wallahi ni tafiya zan yi. Wallahi tafiya zan yi. Ba kawai.
La Rashida, zo ki ga.
Me zan gani?
Wannan Indiya fim ɗin nan ne da kike so, gashi actor ki ne shi ake yi.
Kai,
Gashi daidai inda nake so.
ba ku tashi ku je ku sallah ba?
An zan yi sai kun dawo daga masallaci tukuna.
Kai, yin sallah a kan lokaci shine sallah. Wannan fim ɗin ai za ku iya zuwa kasuwa ku siyo shi ko kuwa?
Gaya mata kam, saboda ni bana cikin yanayin da mata za su yi sallah.
Ki ba baki da kunya.
Ba gaskiya na faɗa ba.
Ka fito, bari na ɗauko da duma. Sai mu shi. Kinga, ƙannan Asiya ne a falo. Za mu je masallaci mu dawo, idan muka dawo zan san yadda zan yi fita da kin ji.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kai na ne? Falalu, ka kashe ni.
Ki haƙuri, ni kai na hankali na tashi yake in kika lura. Bari mu je masallacin mu dawo. Idan muka dawo na tabbatar muke cewa zan san yadda za ki fita. Kin ji?
Allah ka kashe ni.
Bari mu je masallacin mu dawo. Masallaci zan san yadda za ki fita. Kin ji?
Allah ka kashe ni. Allah ka kashe ni. Ka kashe ni.
Yanzu kenan idan zan yi alwala sai na je ban ɗakin falo?
Wannan banɗaki ne Hajiya ya lalace.
Tun yaushe kenan ya lalace?
Yau ɗazu-ɗazun nan ne ma zan shiga na ga yaƙi buɗuwa.
Gaskiya ya kamata a yi ƙoƙarin gyarawa. Bai kamata a ce kamata mai lalura da yawa a ce idan zan zagaya yin alwala sai na je ban ɗakin falo ba. Bari in tashi.
Ya ce, kai sauri, kai sauri. Ina cikin tashin hankali.
Ke ce kike cikin tashin hankali ko ni ne nake cikin tashin hankali? Ni na tabbata yau na nasa aiki na kenan kwata-kwata. Gashi kan mata sai kira na take daga gida, na san akwai matsala.
Ayo Allah, ayo Allah. Kai haƙuri. Kamar minti 2.
Ƙoƙarin buɗe ƙofar kike ne?
Eh? Eh wallahi. Ya ji buɗuwa ne. Kulle kofin yayi kuma? In dafa muku indomi?
Dafa mana. Dama yunwa muke ji.
Eh, dafa mana.
To ai ni Ali ban san ma abin da zan ce maka ba. Abin da kake korafin gashin ni da kaina na gani da idona. Amma abin da nake so da kai ne zan wuce. Duk sadda ta dawo ko ƙarfe nawa ne tana shigowa kada ka bari ko zama ta yi. Kai maza maza ka tura mai ta kace ina son ganin ta ko zama ka bari ta yi.
Alhaji kai haƙuri. An zo inda ba zan iya jurewa ba. Ina ga abin da ta daɗe tana takalata da shi. Shi zai faru. Zan sauƙaƙe mata. Kai dai ka gani ba laifina ba ne.
Gaskiya ne. Na gani Ali ba laifinka ba ne. Kuma ni ma ba zan ga bekenka ba a dukkanin irin matakin da ka ɗauka. Ni zan wuce.
To, sauka lafiya. Sauka lafiya.